Afirka TV 3 na muku barka da sallah ƙarama ya 'yan uwa musulmin duniya. Afirka TV 3 na muku barka da sallah ƙarama ya 'yan uwa musulman duniya.
Yan uwa masu kallon Afirka TV 3 akwai ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sauda da mu a cikin shirinmu na Goron Sallah. Shirin Goron Sallah shirin ne da yake ba mai kallon Afirka TV dama ya bugo waya domin ya miƙa zumuncinsa ko gaisuwarsa ta sallah ga 'yan uwansa, abokanansa, abokanan arziki, abokanan hudda, abokanan mu'amala, abokanan kasuwanci, da ma dai duk wanda yake ganin ya kamata a ce ya bashi saƙon gaisuwa a ko'ina a faɗin duniya. Haka zalika, ƙarƙashin wannan shiri Afirka TV 3 na miƙa saƙonnin gaisuwar ta na barka da sallah ga masu kallo da malamai da suke gabatar da shirye-shirye a wannan tasha, da wasu daga cikin waɗanda muka da sanayya da su ko da kaɗan ne. Yawa masu kallo, wannan shirin namu na Goron Sallah na yau ya karɓi bakuncin ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin wannan tasha, musamman akan harkar da abin da ya shafi harkar wasanni, a Malam Umar Idris Muktar. Malam Umar, barka da zuwa wannan fili.
Malam Umar Yusuf Ariwa, barka da sallah.
Yauwa, barkanka dai masu kallo.
Kallon mu da masu sauraron mu, muna muku barka da murnan sallah da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya. Sun saba ganin ka da riga ƙwallo ko in ce jesi a harshen Turanci tare da ɗauraren takalmi ana tsalle-tsalle. Yau kuma sun ganka cikin kayan sallah.
To ai dama dai an ce kowane tsuntsu da yake.
kukan gidansa To Malam Umar, sai a koma dama, musamman wayannan kwanakai da ake haƙura da motsa jikin domin zuwa a murnar sallah.
Dama in hagu ta yi ƙiya
To ya kamata a ce yau a tattauna akan abin da ya shafi ita sallah.
Yauwa, da wasu ayyam Sallah. Sallah babban abu ai.
To Malam Umar Ai ƙwarai da gaske. A kafin a ci mun yi komai a cikin shirin, ya kamata in baka dama ka isar da sakonninka na barka da sallah. To kai abin da nake tsoron ka, kai ka zama na duniya ne gaba ɗaya, ko in ce international a harshen Turanci ko international. Ban san daga wace ƙasa.
Duka international da Turanci, international bil Faransiya.
To ban san daga wace ƙasa zaka fara gaishe gaishen naka ba, amma ka gaida mutane da yawa.
To da farko zan fara gaisuwa ta da gida Najeriya, da 'yan uwa da abokan arziki da iyaye da abokan karatu. Da farko ina gaida babban malaminmu Malam Ahmad Mukari Sa'id Zaria, da tare da Malam Idris Mustapha da Ɗayyib Mustapha da Yakub Mustapha. Da yayyina ina gaida Yahaya Muktar Mustapha wanda ana mishi laƙabi da Ɗan Fodiyo, da Bukhari Mustapha, Bukhari Muktar Mustapha da Abdulkarim Muktar Mustapha. A nan gida ina gaida Hajiya da
To wannan kamar 'ya'yan yayan mahaifi ne aka lissafo yanzu.
Da 'ya'yan yayan mahaifi uwa,
da 'ya'yan ƙanne da an haɗa to yayi. Na'am.
Irin su Jibril Idris Mustapha, su Mustapha Idris, su Safiya Mustapha Idris, Aisha Mustapha Idris da Maryam Muktar Mustapha da
Yanzu Malam Umar, ka gaida mutane sun kai 40 a har yanzu ana gidan konan ne ko kuma dai ba a faɗi?
Har yanzu muna gida ne.
To sai mun saka birki don na fahimci gidan naku shi ma gidan 'yan dangi ne.
Yawwa, to ai mu 'yan dangi ne.
Eh, gaskiya ne da alama.
'Yan Ko na mu yawwa.
Gaskiya ne. To a nan kafin ni in fara miƙa sakonnin gaisuwa na, bari in fara miƙa saƙon gaisuwar sallah ta Afirka TV.
Mu 'yan dangi ne.
Sakon gaisuwar da daga Afirka TV ne zuwa ga Shak Ahmad Musa Abdullahi, malamin mutum da aljan. Wanda masu kallo sun fi sanin malam da mai mutum da aljan a shirin da ya yi a wannan tasha. Haka zalika malam da wasu shirye da insha Allah masu kallo za su gansu ba da jimawa ba, da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya, da fatan malam ya yi sallah lafiya. Sai kuma gaisuwar Afirka TV 3 ga Malam Abdullahi Muhammad Yankaba, malami mai yin waiwaye a dan tafiya ko kuma sharhan littafin Rahiqul Maktum wanda na tarihin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, da ma wasu daga cikin shirye-shiryen malam, wanda ko a shekarar da ta wuce akwai shirin malam akan abin da ya shafi aikin hajji, a jagoran mai aikin hajji ko kuma aikin hajji a sauƙaƙe. Da fatan waɗannan malamai sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Idan na baro Kano a Najeriya na tsallako jihar Gombe, za mu miƙa saƙon gaisuwar Afirka TV 3 ga Sheikh Usman Santuraki Kumo, wanda ya yi halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu shirye-shirye na Fulatanci.
Da dama a wannan tasha, da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu dai a cikin Gomben, a garin Koma, sai na miƙa saƙon barka da sallah ga iyalan marigayi Malam Suleiman Umar Kumu. Allah ya ji kanshi, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya masa rahama. Su kuma 'ya'yan nashi da sauran iyalan nashi, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, ya maimaita mana sallah ta baɗin baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya. Bayan barin wannan gari sai in koma cikin garin Kano, inda zan miƙa saƙon barka da sallah ga Sheikh Dr. Muhammad Umar Thani Rijiyar Lemo, wanda har a wannan tafsiri na azumi na bana an samu ganin malam yana gudanar da karantarwa a cikin wannan TV mai albarka. Har yanzu dai a garin Kano sai na gaida Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda a ranakun farko na azumi an kasance da darussan malam na littafin Sunan Abi Dawud, inda daga bisani aka kasance da fatawoyin malam har izuwa ranar ƙarshen Ramadan. Allah ya saka wa malam da alheri akan gudunmawa da yake badawa a wannan tasha, musamman ma gudunmawar karantarwa da ita ce tafi zuwa ma masu kallo. Malam Umar, zan dawo gare ka in baka koda mutum ɗaya ko biyu ne, kana sai kuma mu buɗe wa 'yan uwa masu kallo layi domin shigowa su masu miƙa sakonnin gaisuwarsu da kuma karanta wasu daga cikin wasiƙu da suka aiko mana na barka da sallah.
To ni da ina
Akwai wani malami daga Ilori, ina jin ko Abdulhafiz Jami ne, ina jin sai ya ɗaure ni. Saƙon barka da sallan shi na Afirka TV sun kai guda huɗu, amma ba karanta ko ɗaya ba.
ta shekara. Subhanallah.
To ina jin kamar Umar.
To ni da international a ce an bani in gaida mutane biyu. Ina da mutane a Faransa, rainon Faransa, rainon Ingilishi.
To kai to kirgen uku uku.
To shi kenan.
Eh, ka gan aka shi kirgen uku uku, duk mutum biyu sun tashi mutum shida kenan. To ka gan haka za a ɗan yi da yawa.
To shi kenan. A nan gida Sudan zan fara miƙa saƙon gaisuwa na ga Hashim Idris na Allah da abokin na daga ƙasar Mali Muhammad Maulud da abokina daga ƙasar Kenya Mimizari Ali da Yusuf Abdulsalam Ticaji, da fatan duk sun sallah lafiya.
Na'am. Na'am. Da fatan duk sun yi sallah lafiya.
Da 'yan uwa da abokan arziki da muna nan tare da su a Sudan, irin su Yaza Muhammad Nasir Kabara da Faruk Bello, da fatan duk sun sallah lafiya.
Na'am. Na'am. Wayannan su Faruk ɗin ina jin abokanan yin ƙwallon ƙafa ne ko?
La la la, ba abokan yauwa.
To ba shi ba na ƙwallo ba ne. Na'am, to shi kenan, da fatan duk sun yi sallah lafiya.
Ina duk sun sallah lafiya.
To a kafin ka ƙara a yanzu sai na leƙa ni ma na gaida ko da mutum ɗaya ne ko kuma na karanta wasiƙan mutum ɗaya.
To,
Wannan mai wasiƙa na cewa assalamu alaikum Africa TV 3, da fatan kun yi sallah lafiya. Alhamdulillah, mun yi sallah lafiya. Daman alayya ne an ake samun Malam Ammar ya ci nama da yawa kuma a ita samun matsaloli. To layyar bata zo ba tukuna, don haka lafiya kalau muka yi sallah. Ya ce Allah maimaita mana kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Suna na, to ya rubuta suna Muhammad amma bai rubuta a cikakken suna kuma da ƙasa ba, sai dai kwan numban nashi na nuna cewa jamhuriyar Nijar ne, gashi nan 227. Malam mun yi sallah lafiya, malami Malam Muhammad, da fatan kai ma ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Buɗewa na gaba sai na tafi Accra, Ghana, inda na dubo saƙon Malam Sa'idu Umar Salam, da fatan kun yi sallah lafiya. Malam Sa'idu Umar, barka, mu ma muna ma fatan ka yi sallah lafiya. Sai saƙo na gaba mai cewa salam, da fatan kun yi sallah lafiya. Har yanzu dai shi ma ba suna. Wa alaikum salam, mun yi sallah lafiya. Ga mai zungureren sako da ba zai karantu duka ba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masha Allah, muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan safiya ta sallah. To jazakallahu khairan, mun gode Malam Usman Shu'aib Usman. To na ga an sa Ummi Usman Shu'aibu, da ɗaya ne da sunan zai zama ɗaya nata ne, ɗaya na iyaye.
zai zama ɗaya.
Da fatan dukkaninku kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sai wannan na cewa salamu alaikum, ina muku barka da sallah, musamman ma shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa. To da fatan malam ya ji, sannan da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina ganin za mu ɗan ba su haƙuri haka.
Karanta saƙonni.
Yau sai mu ɗan sake mika saƙonnin gaisuwan Africa TV 3 Ga malamai da suke jajircewa wajen ba da gudunmawa a koda yaushe. Saƙon gaisuwar Africa TV3 ga Ustaz Qasim Abdallah Damagum, wanda ya gabatar da shirin Ga Shawara a cikin wannan wata na Ramadana da ya gota. Da fatan an ji daɗin shirin, shi ma da fatan da shi da iyalansa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu dai muna miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga Malam Abdulmalik Khamis da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, wanda a satuttuka biyu ko ukun farko na Ramadana, in wa masu kallo, kun kasance da tafsirin shi da yake gudanarwa na cikin Suratu Ali Imran. Da fatan Allah ya bada ikon aiki da abin da wannan malami ya koyar. Haka zalika saƙon barka da sallan Afirka TV 3 bai tsaya nan ba, ya sake leƙawa wato birnin Kano, inda za mu miƙa saƙon barka da sallah na ɗaya daga cikin wato mutanen da suke jajircewa wajen aikace-aikacen wannan tasha mai albarka, shine Malam Abubakar Muhammad Abubakar, wanda kusan in ce su ne Afirka TV a garin Kano, da abokanansa na aiki da suka hada da Malam Zakariya Thani da kuma Malam Rabiu Ibrahim Yusuf da dai sauran abokanan aikinsu. Da fatan dukkanin sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Na tsallaka Kaduna, barista, ban manta da kai ba, kai ma Kawo Ansari ban manta da kai ba, da fatan kayi sallah lafiya, da kuma shi kan shi Malam Yusha Hanafi, da fatan dukkaninku kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To Malam Umar, in na dawo gare ka na sake baka mutum ɗaya, amma kafin ka To ɗayan ma ai an samu, Malam Umar, sai da kai 30 da wani abu, har yanzu ban yi ko ɗaya ba ni.
Ɗaya tak. To ai cikin sakoki ne 30 da wani abu.
To tunda kana da saurin baki.
Tunda tun cikin murna ake ni ba Ni kan ce in na je nan na tsallaka Kano, Jigawa, Bauchi, Yawuri, Yamai, Akara.
bakwai. Masha Allah. To shikenan, a kekkewaya din a duba.
Yauwa, ina miƙa fatan murnan sallah ga Usman Muhammad da ke birnin Accra, Ghana.
Da fatan yayi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka zan tsallaka Yamai, ina gaida abokina Muhammad Sani Ishaq, da fatan ya yi sallah lafiya, da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Daga Yamai zan tafi birnin Yawunde.
Jamhuriyar Kamaru kenan.
Zan tafi birnin Lome, Togo.
To ka tsallake Kamaru.
Eh, ina gaida abokina Ibrahim Drogba, da fatan ya yi sallah lafiya.
Mu je, ka zama ɗan kwatan daga yau.
Da fatan yana cikin ƙoshin lafiya.
Da fatan Da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. To Malam Umar, bai kamata ya tsada ka haka ba. Ya kamata ni ma in mika sakonnin gaisuwa na tunda na yi ta mika ma Afirka TV na ta.
To, shikenan. Shikenan.
Ina mika saƙon gaisuwar barka da sallah ga yan uwana Muhammad Awwal Alhaji Yusuf, da fatan yayi sallah lafiya. Haka zalika da kanin shi Abdallah Alhaji Yusuf, da fatan yayi sallah cikin ƙoshin lafiya. Adam Alhaji Yusuf, Abubakar Alhaji Yusuf, Yahya Alhaji Yusuf, Usama Alhaji Yusuf, Hauwa Alhaji Yusuf da Maryam Alhaji Yusuf, Rabia Alhaji Yusuf, Rafla Alhaji Yusuf, Sara Alhaji Yusuf da dai sauran da lokaci ba zai wuri a kira su a wannan zango ba.
Zango.
Idan aka dan zo zango na gaba za a miƙa muku saƙonnin gaisuwar ku.
A shigar da gaisuwarsu.
Da fatan dukkanin ku kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Na ɗan ɗebo ƙanne da yayu ne sai na jefa rabi.
Gaskiya.
Ka san mu ma in aka haɗa mu ai yawa.
Ni ma ai to Usran ne kuma gaba ɗaya.
In aka haɗa da yawa. To sai kuma ga malamai, ba zan manta da amfani da wannan dama ba wajen miƙa saƙon barka da sallah ga malami na Sheikh Muhammad Nur Jailani, a malami gangaram na Alkur'ani, limami na Juma'a, masanin ilimin muka da dama, da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Wannan Doron Baga kenan. Idan na dawo cikin garin Maiduguri,
Babban gari. Gari mai albarka.
Gari mai albarka.
Doron Baga.
Idan na dawo cikin garin Maiduguri, mika saƙon barka da sallah ga malami na Sheikh Umar Gaidam, da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika cikin garin Maiduguri ba zan manta da Malam Ibrahim Soja ba, Na mun yi karatun zaure, an dan sa su kawaidi da su ahlari a gaban malam, kai da ma wasu daga cikin littattafan da ba sai an ambace su ba. Da fatan malam ya yi sallah lafiya. A cikin anguwa Hausari, Malam Kacalla mai shinkafa, da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Tunda na shigo wannan anguwa zan ci gaba da yawo a cikinta, saboda malamai na ba su irguwa a cikin wannan anguwa. Akwai watan Gwani Lawan Gwani Umar, da fatan ya yi sallah lafiya, da manya-manyan almajiransa da suke riƙe tsangaya, su Malam Koro da kuma ɗan Zaria, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina da malami da ya rasu, zan miƙa saƙon gaisuwa ga iyalansa, shine Malam Garba ɗan Yaya a Hausari, ko in ce Malam Abubakar Musa cikakken sunan malam, amma an fi sani shi da Malam Garba ɗan Yaya. Allah ya ji kan malam, Allah ya kai haske kabarinsa. 'Ya'yan malam tun daga kan Malam Kabiru, haka zalika dan uwa Malam Ma'azu, da dai dukkanin Abdallah da sauran 'ya'yan malam da kuma almajiransa, da fatan dukkaninku kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Malam Umar, in ci gaba ko kuma in dasa aya?
Ka dasa aya.
To in na dasa aya, kai da baka da wanda zaka kisar, mutanen ka sun ƙare.
A haba, ni ke da mutane.
To kafin ka je wajen naka mutanen, barin Ɗaya.
Kana da saƙo?
Eh, baka ji ƙara ba? Yace tintilin Yake cewa ina yi muku barka da sallah tare da addu'ar Allah ya ƙara, Allah ya sa kuna cikin waɗanda suka dace da Ramadana a watan da ya gabata lami lafiya.
Na ji ƙara.
Allah ya kuma cika muku burinku. Amin, mun gode. Har yanzu dai lamba ce kaɗai, babu suna, amma kuma waye muna mishi mu ma barka da sallah, da fatan kuma shi ma yana cikin wanda aka ma gafara a cikin wata Ramadana da ya gabata. Barkanku da sallah a yan uwana musulmai, daga Muhammadu Sani Hassan Abdullahi, Kano, Nasarawa Local Government. Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, amin summa amin. Na gode. Kusan ina ji za mu tsaya daga wa'annan guda biyu. Ya rufe da cewa na gode yan uwana musulmi. To Malam Umar, ina jin zan baka damar dai ƙara gaida mutum biyu. Anya mutum biyu nan ba su auri baki na ba kuwa?
Sun yi kaɗan.
To in na ce biyu, karka koma uku kai.
To da farko zan dawo Najeriya, zan koma garin Nasara. Ina gaida Muhammad Ali Idris da 'yan uwan shi da mahaifiyan shi, da fatan sun yi sallah lafiya, suna cikin ƙoshin lafiya. A garin Kaduna ina gaida Yakub Sa'id da Muhammad Daha Nur da Mas'ud Idris Adam, da fatan sun yi sallah lafiya. Zan koma can garin birnin Kahira, ina gaida Muktar Shehu Muktar.
Misra kenan.
Yayana, yawwa. Zan koma garin Masar, yayana Muktar Shehu Muktar da abokina Mas'ud Idris Adam, da fatan sun yi sallah lafiya. Da Amin
Fatan sun yi sallah lafiya.
Da Amin Sa'id Ahmad Mukar Sa'id, da fatan duk sun sallah lafiya. Zan dawo garin Kano, ina gaida Umar Bashir, da fatan ya yi sallah lafiya. A garin Zaria ina gaida Aliyu A Aliyu da
Kaga yawon da kake tsakanin Kano da Zaria shi yake hana waya shigowa.
Yawwa. Ina gaida Shaibu Ibrahim Dogara.
In ka tattara ka bar garuruwan nan duka, to yanzu zaka ga.
In na koma garin Jigawa ina gaida Abdullah Musa Jibo.
Yawwa, To ƙara da ka matsa.
Da Yusuf Malam Salihu Musa Jibo.
Ka hada da yayan shi Malam Dr. Salihu Kuma ana iya haɗa wa Dr. Isa Musa
Dr. Isa Musa Jibo da Khalid Musa Jibo.
Da fatan dukkanin Lafiya.
Da fatan sun yi sallah lafiya.
To yayi Allah.
Da a garin Jigawa, ba zan bar garin Jigawa ba, ina gaida Yusuf Jafar da Umar Jafar, da fatan duk sun yi sallah lafiya a nan garin Gumel.
Da yake kana Jigawa, ka san albarkar Jigawa, har telefon ya shigo. Bari mu amsa waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa, wace jiha?
Kuna tare da Abdulkarim daga Potiskum, jihar Yobe.
A tarayyar Najeriya. Yau za mu yi etina waɗa kenan da sauran dai kalmomin da muka hadace na kare kare. Malam Abdulkarim, barka. Kai tsaye bari mu baka dama ka isar da saƙon gaisuwar sallah ga to wayan Malam Abdulkarim ta leko ta koma. Kafin ma mu bashi damar isar da sakonnin gaisuwarsa zuwa ga abokan arziki, da fatan zai sake lalubowa ya shigo ya rama. Ni na ja shi da surutu da kuma kalmomi na guda biyu rak da na iya. Ka san fatan Potiskum babbar hanya ce ta shiga cikin arewacin Najeriya ga mu mutanen gabashin Najeriya. To sannan wannan ina ga sunan yaya ne ko cikin wanda kai ta gaida akwai mai irin sunan shi.
Gaskiya.
To amma kafin nan, Malam Umar, kafin in dawo in baka dama, ina da saƙo.
Kana da saƙo?
Mai saƙon na ce assalamu alaikum, da fatan an yi sallah lafiya.
Ala maimaita mana amin, daga Maryam Ibrahim ɗan Dawaki Kacanka. A ina ɗan dawakin nan take?
Kacanka.
Kana jin dawaki dawaki, ai Allah ya barka.
Ba Kano ba ne?
Le ka san Kano sosai.
Ban manta da wani aboki wanda ana ce mishi Isa.
Eh, Isa Dawaki.
Isa Dawaki.
Ai ba ta likitan haƙori ko?
Likitan haƙori.
Eh, ƙwarai da gaske.
Tsohon ɗalibi ne a nan ƙasar Sudan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ta ce to ɗan dawaki Kano, Najeriya.
Yauwa.
Ai dawakan a Kano suna da yawa.
Suna da yawa.
Akwai Dawakin Tofa, akwai Dawakin Kudu.
Tofa, akwai Kudu.
To kaga amma a Zaria ko dawaki ɗaya babu.
Ba mu da shi.
To
Sai dai muna da uban dawaki.
Auto kuma dai. To har yanzu dai bari in sake buɗe wannan mai cewa assalamu alaikum Africa TV 3, da fatan an yi sallah lafiya.
Yauwa.
Wa alaikum assalam, mun gode ƙwarai da gaske. Shi ma dai har yanzu bai tunkuɗo wasiƙar tashi da suna ba. Wannan da yayi da manya-manyan baki ya ce barka da sallah ga gaba ɗayan ku 'yan uwa musulmai. Sai kuma a wani saƙon nashi ina jin da ba na gaisuwar sallah ba, kamar ya rubuta sunan shi Malam Nasir daga Najeriya. To insha Allahu da fatan duk yan uwa masu kallo sun samu wannan saƙo naka na sallah kuma sun yi murna da shi. Sai wannan mai suna Aisha Abubakar Kwantagora da take yin barka da sallah, da fatan ta yi sallah lafiya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To wayar daga shigowarta ta katse, muna ba da haƙurin rashin amsawa da wuri saboda mun da ƙofa akan karanto wasu daga cikin wasiƙunku da kuka turo mana. Assalamu alaikum Africa TV 3, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu ya yafe mana kurakuranmu. Amin. Kullu amin wa antum bi khair. Kaga sun zama Laraba fa. Sunana Abdullahi Aminu. To Malam Abdullahi Aminu, mun gode.
Masha Allah. Tabballahu
Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya.
karɓi ibadunmu.
Sunana Fatima Yusuf daga Kano, ina yi muku barka da sallah. Kasan ina muku aka rubuta amma sai na ce ina yi muku.
Ine muku na Kanawan kenan.
Ya to ai shine kanancin ai ina yi muku.
Kanawa da 'yan Jigawa ine muku.
Amma ai kuma cewa kuke ijiye.
Ije, eh, ƙwarai da gaske.
To kaga duk dai har yanzu dai kuna nan a cikin gwarawan, sai Sakkwatawa za su zo su mana hukunci akan ku.
A'a. A'a.
Sai wannan ya ce salam, ina muku fatan an yi sallah lafiya, daga Ibrahim Algoni Sale Kaduna. Da fatan kai ma ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Kaduna.
To har yanzu dai wannan waya ina jin daga shigowar ta katse. A layi yakan yi mana tutsu yanayi na damuna, amma hakan kar ya hana masu kallo gwada shigowa, ta yi wani in ya shigo ya ji ya dace. Sai kuma wasiƙa ta gaba mai cewa rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Allah muna gode maka, masha Allah, Allah mun ƙara maka godiya da ka nuna mana wannan idi. Sai kuma daga ƙarshe ya rufe da cewa happy Idi, happy Idi. To me na ga gaba ɗaya larabci ne sai rubuto su da kuma haruffan turanci.
Balarabe Bature. Turanci.
So kasantuwan sashen Hausa ne, TV Hausa ne, dole ya zamanto an taƙaice karantawan ya zamanto cikin Hausa.
An karanta shi da Hausa.
To Malam Umar, bari in dawo in baka mutum ɗaya da rabi.
To har yanzu akwai ba rabin mutum.
To amma akwai rabin mutum. Ka sai ka yadda. A'a, ka dai duba dai Malam Umar.
Ba rabin mutum. Ai mutum ɗan adam kamil ne.
To shikenan mutum biyu.
To har yanzu dai ban bar garin Jigawa ba, zan koma garin Jawun. Ina gaida Nasir Harun Yauwa, ban bar garin jihar Jigawa, da fatan sun yi sallah lafiya.
Watan baka bar jihar Jigawa ba. Na'am.
Fatan suna cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya.
Har yanzu daga Jawun zan tsallaka wani gari Aujara. Ina gaida Fauziya Abba Abubakar Aujara da ɗan uwanta Nazir Abubakar Aujara da Isyaku Abubakar Aujara da Aisha Abubakar Aujara, da fatan sun yi sallah lafiya suna cikin ƙoshin lafiya.
A nan zan datsa maka birki in karanta wasiƙa ɗaya sai kuma buɗe gaisuwa ga masu kallon Africa TV 3. A tunaninka Malam Umar, kana ganin mutum miliyan nawa suke kallon Africa TV 3 a faɗin duniya?
A tunanina.
Ba. Eh, kai a iya naka kiyasin, ba wai kana da tabbaci cewa kaza, amma kana ganin.
To miliyan 2.5.
To mu ce miliyan 2 a iya kai tunaninka.
Yau.
Kana ganin a wannan shiri da muke na minti 30, minti 40 za a iya gaishe su duka?
Ba zai yiwu ba.
Amma dai za a iya haɗa su gaba ɗaya a ce ana musu barka da sallah.
Yauwa, a ce ana musu barka da sallah.
To don haka da abin da ya sa na ce Umar ya faɗa, shi kullum yana ɗauko ɗan ya iya lissafi.
Tunda murna ne na cikin bukukuwan sallah.
Sai ya ɗauki ɗan ƙaramin adadi da ya fara zuwa kwakwalwar shi, ba wai babban adadin ba gaba ɗaya. To kaga sama da mutum miliyan 2 da suke kallon mu a yanzu, bayan da za a isar musu da sakonnin gaisuwa, bayan da za a yi haddace su, sai dai mu haddace wasu da suke yawan bugo waya, wasu da suke yawan tuntuɓar mu, haka dai wasu da suke yawan hudda da TV. Don haka wasiƙar da zan rufe karatun wasiƙu da ita a wannan zango, kana in shiga gaishe-gaishe ga masu kallo, ita ce wasiƙar da take cewa barkanmu da shan ruwa, muna godiya ga Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan wata mai albarka. Allah ka amshi ibadunmu kuma ka sanya mu ka sanya ibadunmu karɓaɓɓu ne, sannan ka sa mu yi bukukuwan sallah lafiya, amin. Har yanzu dai shi ma ba suna. Saƙon gaisuwa ga masu kallon Afirka TV 3, ban san daga ina zan fara ba, masu kalle ne suna da yawa, amma bari in fara da Malama Aisha.
Suna da yawa.
Malama Aisha ɗaya daga cikin masu kallon Afirka TV, ai ban cika ta sunan ba, Jega. Masu kallon Afirka TV 3 ne, ita da iyalanta gabaki ɗaya.
Jega.
Haka zalika 'ya'yanta tun daga Bashir, wanda masoyi ne ga marigayi Malam Kumo, shirin Malam Kumo baya wuce shi, Allah ya ji kare lokacin da Malam Kumo yake shirya kan yawan bugo waya. Bashir Husaini Mai Kabi da yayunsa da kannansa, da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya. Bari in amsa waya kana in dawon karasa gaishe ku. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, wa muke tare da shi akan layi?
Ana magana da Abdulrashid Nijar.
Malam Abdulrashid daga wace ƙasa?
Daga Nijar, Maradi.
Daga Nijar Maradi. Ita Malam Abdulrashid, zan baka dama a gaida mutanen watan Maradi, amma banda mutanen tsibiri.
A dan me yasa?
A kai tsibirin nan ta yi kawai da yawa, ƙyale ta kawai. Duk da na san tana da tarihi ba.
Kyale mutanen tsibiri?
A kai in sarkin tsibiri ya ji da mutanen tsibiri zaka fara gaida.
A'a, ni ba zan fara gaida mutanen tsibiri ba.
To su zan su ne na biyu. Da fatan sun yi
To barka ku, barka da fatan dukan ku mutanen Sudan, mazauna Sudan, kun yi sallah lafiya.
Lafiya.
Ine muku fatan alkhairi kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku mazauna Sudan, kamar yadda na san Sudan kuma na zauna Sudan.
Ayya, wayan Malam Abdulrashid ta katse kafin ya isar da sakonnin gaisuwa. Ai na dana mai wani tarko ne. Na dana mai wani tarko ne sai kuma ya bige ni, bai bari tarkon ya kama shi ba.
Bai bari lokacin Za ka yi na 'yan Sudan kaf.
A wannan yasa zan yi tsalle daga gidan Malam Mai Kabi da nake isar da gaisuwa kamar su Safina, Surayya da sauran kanne da nake da su a gidan, da fatan dukkanin sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Zan gurgusa jamhuriyar Nijar inda zan gaida mai kallon Afirka TV, mai kallo ma na inna na Malam Abubakar Balbaje, da fatan yayi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Inna.
Baba da tsohon soja ba sai na ƙara gaishe shi ba dan a shirin farko na gaishe shi. Idan na koma jamhuriyar Kamaru, ba a garin fa Yawun da ba, wannan karan a garin Duwala.
Duwala.
Zan iya gaishe da Malam Umaru Sanda, ɗaya daga cikin masu kallon shirin fatawa, da fatan Malam Umar ya yi sallah lafiya. Bari in amsa waya sai in ƙarasa gaisuwa ta. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Mai bugo waya yana jin mula Allah wannan waya ta katse. Malam Umaru Sanda yana daga cikin masu kallon wannan tasha kuma masu bin filin fatawa.
Masha Allah.
Har yanzu dai Akwai Abdulkarim daga garin N'Djamena a ƙasar Chadi.
A garin Yawunde. Chadi.
Haka zalika muna da wani mai kallo Malam Aliyu Muhammad, shi ma daga birnin N'Djamena a ƙasar Chadi. Idan na tsallaka ƙasar Gabon, zan iya gaida Malam Sharhabil, ɗaya daga cikin masu kallon Afirka TV 3 a wannan ƙasa. Haka zalika zan iya gaida Malam Aliyu shi ma daga wannan ƙasa. Amma idan na zo ƙasar Benin, zan fara da Malam Musa ne sai kuma Malama Salamatu, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa na Libya, duk da kwanan nan ba sa samun ganin mu, amma ba shi zai sa a ki gaida su ba, za a gaida wasu daga cikinsu. Akwai masu ƙoƙarin bi ta YouTube ne, ta layin waya ne, ta menene.
Mun manta da Hajiya Sa'adiya ce ko Halima daga Kwasti.
Yawwa, daga Kwasti. Eh ƙwarai, ai daga Sudan ɗin nan suna da yawa ƙwarai da gaske.
Sudan. Suna da yawa. A Libyan ma.
Akwai Malam Anas, akwai Malam Anas har yanzu a nan garin Madani. Akwai Suleiman daga garin Damazin. Sannan muna da Malam Ramadan. Muna da dai masu kallo Irin su Malam Ahmad Mika'il da kuma Malam Idris da kuma gasu nan dai da kirge su zai ɗanyi kusan wahala, Malam Umar, amma daman tattabawa ake ƙasa ƙasa a ɗan caccafko.
Da yawa. Wahala. Taɓa kiɗi taɓa karatu.
Idan muka tsallaka ƙasar Saudiya haka akwai masu kallo da dama wanda cikinsu ban mantawa da Abu Jirej da kuma Malam Baba Gana da kuma Hajiya Harira. Akwai ɗan uwa Malam Abu Jibrin da wani uzuri ya sa ba a jin sosai, yana da saƙon murya da insha Allah kan mu gama shirye-shiryen mu na sallah za mu sanya muku wannan saƙo ku ji. Malam Muhammad Jibril Abu Jibril, da fatan kayi sallah cikin ƙoshin lafiya. Za ka iya cinka daga wani gari yake bugowa, daga Borno, in ce Maiduguri a jihar Borno, da fatan yayi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Borno.
Masallan Afirka TV3 suna da yawa, sun wuce a ƙidaya su da cikon 'yan yatsu ko kuma irin kakileta nan da ake zuwa secondary school da shi. Da haka Malam Umar, zan koma gare ka ka isar da saƙon gaisuwa zuwa ga mutanen da suka sawwaka ka gaisa.
To zan dawo dai garin Sudan. Ina gaida Bashir Yunus Suleiman da fatan ya yi sallah lafiya.
Dakta, dakta.
Daga Sudan ina gaida Dr. Abdulwahab da Fa'alla Ali Ilyas da fatan ya yi sallah lafiya.
Da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Baka gaida Muhammad Bakhit ba tunda ka gaida da Fa'alla.
Ina gaida Professor Musa Tayella da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
To da fatan dukkanin sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Sallah ƙoshin lafiya.
To Malam Umar, ni sai in bar su don in koma gaishe da a miƙa saƙon gaisuwar gidan TV. Wannan gidan TV mai albarka na miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga Malam Muhammad Misbahu daga garin Mina a jihar Neja a tarayyar Najeriya. Da fatan Malam Misbahu ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Masu kallo in ba su manta ba, hatta da gab da watan Ramadana suna tare da sharhin Ahalari na Malam Misbahu, amma cikin harshen Yarbanci ga mai jin nkon bongongon hunshun to ya fahimci Kano mamasho to ya fahimci karatun malam.
To. Kano. Kano.
Sai kuma abokin tafiyan malam, abokin neman ilimin shi ko da yaushe, Alarama Malam Aliyu Muhammad Sadis.
To.
Ba ina nufin iya jan baki malam yake ba, mai tafsiri ne, malamin ulumul Qur'an ne, malamin fassara ne, malamin fiqhu ne.
To. Allahu akbar.
Yana da darusai da dama.
Malamin lugha.
A iya wannan gidan TV akwai darasinsa na sharhun Arba'unan Nawawi, an yi darasinsa na ulumul Qur'an Wuqaya fi arba'ata na Suyuti.
Duk da yaren Yarbanci.
A kusa kusan nan ana sauran kwana 4 a yi sallah aka sa ƙarshen karatunsa a cikin littafin ina jin tafsira fi ulumul Qur'an.
Allahu akbar.
Da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Waɗansu mutane ne da Afirka TV ba za ta taɓa mantawa da su ba a wajen ƙoƙarinsu na karantar da mutane ba dare ba rana da kuma ƙoƙarinsu wajen baiwa wannan tasha gudunmawa. Da fatan dukkanin waɗannan malamai suna cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika idan na je jihar Taraba zan isar da saƙon gaisuwa ga Sheikh Malam Ibrahim Jalo Jalingo, wanda malami ne da ya san fiƙihu ƙwarai da gaske. Hatta a wannan tasha mai albarka shekarun baya da suka gabata ya koyar da fiƙihu na mu'amala, abin da ya shafi kasuwanci, mai cece riba a guje ta, wanda suka gabatar da ɗan uwa abokin aiki Malam Aminu Ahmad Basanta. Da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu Malam Umar, saƙon gaisuwa Afirka TV nake isarwa, kada ka ce na maka ɗan waken zagaye.
A'a, Afirka TV uwa ce ai.
Yau wato a nan saƙon Afirka TV 3 a cikin garin Jalingo har yanzu dai za mu gaida Dr. Muhammad Thani Ibrahim, wanda idan mai kallo bai manta ba har ana gobe sallah malam ya koma gilas ɗinsa kuma ya ba da darasi akan balagar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin littafin Arba'unan Nawawi. Da fatan malam da iyalansa da almajiransa dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Saƙon gaisuwan barka da sallah ga Ustaz Mujtaba Yaqub Muhammad, malami mai koyar da haddan Qur'ani a sauƙaƙe. In mai kallo bai manta ba ya riƙa ganin shirin jifa jifa, bayan kwana 2 ya ga shirin, bayan kwana 2 ya ga shirin. Da fatan an bi shawarwarin da himalan ya faɗa a wannan Malam Mustapha Soja.
He. Mustapha Soja, oh.
Eh, da fata an bi shawarwarin da himalan ya faɗa wajen yin haddan, eh, wajen yin haddan.
Ya faɗa. Mutanen Jigawa kenan.
Ni fa ban faɗa ba fa kai. Jiga wannan fata mu ce, kabara ya san kabara, kabara jiga wannan ta mu ce.
He. To mu ai namu ne.
Yau can gun su mai gatar ba. Eh, suka karkasara ma Jigawa take ai.
Suka kasara. Na dawo Kano.
To.
Karkasara tana Kano. Da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Su Jahun, su Aujara.
Wato kayi babban zunubi, amma na yafe maka.
To. To.
Africa TV 3 za ta sake komawa birnin Hadeja ta miƙa saƙon barka da sallah ga Malam Yusuf Abdulrahman, limamin masarautar Hadeja. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga Sokoto ko daga yana, malami?
Abdurrashid ne, ɗan ƙaramin almajiri ya sake dawowa.
Abdulrashid daga jamhuriyar Nijar ne ya dawo. Malam Abdulrashid, ka ce ka yi zaman Sudan, amma daga Sudan sai da kauce Saudiya kayan ka koma Nijar ko?
Eh.
Malam Abdulrashid.
A nace na san baka gane ni ba.
Shine na in tabbatar ma na gane ka, sai da kauce Saudiya kafin ka koma gida.
A ina na wuce Saudiya.
Shikenan, ai a burbutin share 40 share 60.
To.
Shikenan, na gane Malam Abdulrashid.
Share 40 da share 60 da share 30.
Shi ya san ina nake.
A madadinka.
Faddal, ci gaba da miƙa saƙon gaisuwa, Malam Abdulrashid.
Na ce a madadinka dukkan mutanen da suke cikin jami'a, tun daga jami'a Afirkiya, jami'a gaba ɗaya ta
Banda Ridwan Dala, banda ma Ridwan, ka cire ma Ridwan. Saboda yayan kun zo kada dan harkalla yana baku matsala.
A ina, ai alfajiri ne kashin kuɗi uban isiya ko ai shi kowa na shi ne.
To gaskiya ne, haka ne kuwa.
Don haka dai ina gaida ku, kuma Allah ya ƙara muku ilimi, Allah kuma ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ku ci gaba da ƙara tunatar da mutane, ko in ce da mu gaba ɗaya.
Amin ya
Wallahi muna jin daɗi kasancewar ni a kullum in dai zan duba in shiga Afirka in gan ku, sai na ji daɗi a raina. Wallahi sai na tuna zama arziki da aka yi.
Allahu akbar. Mun gode sosai, Malam.
Wallahi don haka ka san shi zama arziki in kai da mutum ko ina an ka gan shi, wallahi sai ka tuna.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi duk lokacin da zan buɗa in gan ku, wallahi sai hankali na kwanta, sai na ji kamar in yi fiffike in ji na a na rantsi da Allah.
Allah sarki. Allah sarki, yayi, mun gode sosai. Za mu turo maka su hagu gowar su Salisu su taya ka zama a gida.
Wallahi ina kuma Allah ya taimaka, da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Ina wa dukkan mutanen Sudan, masoyan mu da ma wanda ba masoyan mu ba, duk ina gaida su, kuma ina musu fatan alheri. Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasashen mu na musulmi, ya kare mu daga dukkan masiyu ƙanana da manya, ya kuma kama mana damana ne albarka, ya kama mana shugabanni masu yi mana adalci a ƙasashen mu na musulmi, domin abin da yake samu yanzu kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mun gode.
Na gode, Allah saka da alheri. A gaida kowa da kowa. Akwai kuma babban aboki na Sharif, shi ma ina gaishe shi. Na san yana tare da ku.
To Malam Shahir, wai Shahir Adam Arzika.
Eh.
To ai yanzu haka shi ya jona mu da kai ta wannan waya. Suna da suna aiki ba dare ba na shi da Malam Ammar.
Shi ne nake baban kwamfuta.
To ai baban kwamfuta ƙwarai da gaske. Wato kai ma ka ji an hawolo maka abubuwa cikin zakira tun da kenan.
A ni ma ai na sani. Ai baban kwamfuta ne.
Eh, to amma kai da baba gobiri ba kuma yana kai na gaida Malam Shahir. Haka ake.
Akwai dalili mana, to ai a Maradi nake so kace a huta ni.
Kai da baba gobiri ba ai ko Maradi kake ba wani kara ai.
A ba kara?
Kawai gobira sun yi nan mun yi nan.
A'a.
Ni dai ina cikin Maradi, kuma na gode a Maradi, har yanzu ina cikin ta. In kasa na zage gobara ai sai a kore ni.
Ni ai da so ne ka bige tsibiri tukunna da farko, to sai ka ki.
Ina sai na gaida.
To ba matsala.
Ai sai na gaida Maradi tukwana.
To ba matsala. Yayi to.
Na gode ma, assalamu alaikum.
Mun gode, alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode sosai, mun gode sosai.
A tashi lafiya, yalla ma salam.
To bisalam, bisalam. Malam Umar, ina dawo gare ka, ina mika sakonnin gaisuwar mu a Africa TV 3 ga malamai ne. Sai kuma wannan waya ta shigo. A shi Malam Yusuf Abdulrahman, wanda limami ne a garin Hadeja. Wato a bara yana da shiri da ya gabatar mai suna a Arihina Bihaya Bilal da Larabci. Shiri da yake magana akan cewa akan sallah, falalatta da dai sauransu. Masu kallo sun ji daɗin wannan shiri sosai. Bana abubuwa ba su samu dama malam ya zo mana ƙasar Sudan ba, amma duk da haka malam yana tare da mu a cikin addu'o'insa, sannan za a ga karatukansa ba da daɗewa ba. Haka zalika a cikin wannan gari Africa TV 3 tana gaida Malam Umar Nasarawa, ɗaya daga cikin malamai masu dawa a cikin garin Hadeja. Ƙoƙarin da malam yake na karantarwa, Allah ya saka mishi da alheri. Malam Umar, da yake lokaci ya kusan fara ɗaga mana hannu, yanzu da zan baka mutum kacal.
Mutum uku ko huɗu?
Abinda hannunka, abinda idan ka ya gani dai suna baka.
To zan koma garin ƙasar Jamhuriyar Cote d'Ivoire au Ivory Coast.
Wai tsaya, kai Malam Umar, shekarar kana a Sudan?
Shekara na 4.
Na ji kana kamar ta ruwan allura aka zuƙo Hausa aka dan makala maka wani jamhuriyatu Cote d'Ivoire House ta gudu ne.
Jamhuriyar Cote d'Ivoire bata gudu ba.
In Hausa Mai addu'a.
Bata gudu ba. Ai jamhuriya ne Suna kiranta Cote d'Ivoire ko su ce Ivory Coast.
A riƙe ka a Sudan. Ivory Coast, Sahel babban birnin ta Abidjan.
Sahel Al Babban ta Abidjan.
Eh, to ai anan ma muna da masu kallo.
Yawwa, ina gaida Kamakati Alkasim.
Na'am. Da fatan ya kama ga tantance lafiya.
fatan ya yi Lafiya, da fatan ya yi sallah.
Eh, ko kama gatan ba sunan sallah bane, sunan mutum ne.
Sunan mutum ne.
Eh, to har yanzu ni ma a wannan ƙasa dai zan gaida Malam Donyogo.
Za ka shigar da naka kenan. To, daga Abidjan?
Eh, daga birnin Abidjan, ƙwarai da gaske.
To, da fatan sun yi sallah lafiya, suna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu.
Amin, amin. Lalle Malam Umar.
Zan koma garin Zaria, ina gaida Gaddafi ɗan iya lawan, da fatan Garin Zaria.
Garin Zaria ko garin Katsina? To kuma
Shi ma ɗaya daga ciki ne, yana ba da gudunmawa a wannan tasha a harkan kiwon lafiya.
ƙwarai da gaske ya riƙe mana sosai.
Da fatan ya yi sallah lafiya, da fatan muna mishi Allah ya karɓi ibadunmu, yana cikin ƙoshin lafiya.
Shi Gaddafin nan ina jin abokin ƙwallon ku ne shi ma ko malam?
Zan koma garin Kano, garin Ɗaurayi, ina gaida Salisu Abba.
Anguwar
Anguwan Ɗaurayi.
Anguwar Ɗaurayi.
Ina gaida Salisu Abba.
Da fatan shi ma wai Ɗaurayi ƙarama ko babba ko Ɗaurayi tsohuwa ko Ɗaurayi sabuwa ko
Da fatan shi ma ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Wannan tafsirin sai ka samu mutanen Ɗaurayi.
To shi An aka samu ɗan sharaɗa ma zai iya yi.
Ni ba mutumin Kano ba. Eh, to ɗan sharaɗa ma.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ina zan koma garin Wambai.
Ka kai tsaya, kafin ka tafi Wambai da ƙofar Wambai, sai na sake dawowa lokacin da muka je garin Kano ɗazu, Malam Abubakar, Malam Zakariya, ban haɗa da Malam Ashir ba, wanda kusan har ana gobe sallah ya gabatar mana da shiri na musamman da suke na tattaunawa da matasa. Allah ya saka mishi da alheri. Wato har yanzu dai ba zan tsaye da sakonnin gaisuwar, kaga na muka wayo ko? Ana zuwa Kano na shuka ka a Kano.
Ka shuka ni, ka danta ni.
Kawai sai ne gaba. Kawai sai ne gaba.
Yauwa, ka yi gaba, ka karɓe.
Saboda ai lokacin shirye-shiryen sallah ne suna gab da karewa. Da haka in samu a gurguje a gurguje dan karawa malamai da suke ba wannan TV gudunmuwa gaisuwar sallah. Idan na tafi jihar Kebbi, na shiga garin Jega, ina gaida Malam Yunus, ɗaya daga cikin Malam Yunus Taha, ɗaya daga cikin malamai na addinin Musulunci a wannan gari, sai kuma malamin da ya shahara a wannan gari, Malam Abbas Jega, inda yan Jega sun shigo yanzu da kaji an miƙa wa Malam Abbas gaisuwa.
Ƙwarai da gaske. Na je Jega, na san Malam Abbas Jega.
To alhamdulillah, da fatan
Mu kanmu 'yan Jega suna daga cikin wanda suna kasuwanci a nan tudun wadan Zaria, kan abin da mai amfani.
a su fa sarakan yawo ne fa, amma mai amfani ba fa yawan banza ba. To
Kan abin da ya shafi shigo da kyallaye daga garin Kwatano,
ko ka ce yadi, ka ce yadi, Malam Umar.
Daga Mali,
Kyalle kyalle kamar wannan ko?
Yawwa.
To mu a wajen mu a wata Hausar da ba ta ku ba, in ka ce kyalle, in an yanka yadin dan guntu guntun da ya rage shine kyalle.
Da shadda. A Hausan ku ta Maiduguri, amma mu a Hausan
mu mutum a sananniya Hausa ta Afirka.
Mu a Hausan mu
Na sakan ma tunda da ku aka sani da dinki, ku kuka fara ishara a duniya.
Yawwa.
Allah akbar, Allah Ku kuka fara ishara a duniya, Allah akbar.
To, ka gani. Gani. Ka sa da ka ce Allahu Akbar, ina gaida Ammana Mustapha Gaddal daga garin Sudan.
Gaddal. Da fatan ya sha shayi shayi irin mai barewa guda biyu nan.
Da fatan Barewa guda huɗu.
Guda huɗu, kuma ya yi sallah lafiya. To gaba ɗaya al'umma, babu abin da ya rage sai yi ma yan uwa abokan aiki godiya da kuma naɗe tabarman shirin musamman. A'a, Malam Umar, to kayi su ya kamanta da albasa kenan. To cikin rabin minti.
To zan koma garin Limanci. Limancin Kona, babban gida, gida mai albarka. Ina gaida Ibrahim Adam Abdulkarim, ina gaida Hussein Muktar Mustapha, ina gaida Shehu Muktar Mustapha, ina gaida Abdulsalam Muktar Mustapha.
Ai sai kuma baɗin Afirka TV ta sake gayyato ka yanzu kan shi kenan.
Da Ɗayin Muktar Mustapha. Ina gaida Salamatu Muktar Mustapha.
Ka gaida Sani Dego, Malam Sani Muhammad Sani, an gaida Muhammad Sani.
Ina gaida Sani Ismail.
Bas, ai ka dasa aya daga nan.
Ina gaida Munir Sani Fura Girki.
Da fatan dukkanin su yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Fatan duk sun yi sallah lafiya.
A madadin Malam Suya Abdulsalam da yake ɗaukan hoto da kuma Malam Walid da ke zaune akan na'urar sauti, sai kuma Amar Muhammad Suleiman da ke ɗakin watsa shiri, shi da Malam Shahir Adam Arzika. Haɗa mu da ku ta wayar telefon Malam Shahir, rubuto mana sunayen ku Malam Shahir, kula da aikace-aikacen TV ga baki ɗaya tun daga yau da yamma har zuwa cikin dare Malam Shahir.
Har zuwa cikin dare, ba hutu?
har zuwa A yau ba hutu, Ciwon arni aka ce ya jiki da sauƙi, ce ba sauƙi.
Arba 20. Ce ba sauƙi.
To hakan take ga Malam Shahir da kuma Malam Hani.
Ali, sai kuma injiniyan namu Malam Base. A madadin su gabaki ɗaya da Malam Sani Musa Magawata da ya tsara shirin, ni Umar Alhaji Su na gabatar nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan za ku kasance da shirye-shiryen Africa TV 3 na sallah da suka yi ragowa, wanda ba su wuce shirye-shirye guda uku ba. Yau da misalin ƙarfe 9 za ku kasance da shiri na musamman da darakta ke gabatarwa da wasu daga cikin malamai, tarihin rayuwarsu, ya aka yi suka yi karatu. Haka zalika gobe da misalin ƙarfe 11 agogon Najeriya za ku kasance da shirin yaranmu a sallah, wanda ɗan uwa Salisu Abba Salisu da Ammar Muhammad Suleiman suke gabatarwa. Idan kuma Allah ya kai mu da daddare, akwai shiri na musamman da ma'aikatan Africa TV 3 za su fito gaba ɗaya a cikin su, da inda kuke jin sunayensu a bayan fage, da wanda kuka saba ganin su yau da kullum, da kuma wanda za mu sake sa su yi nukusan. Ba fa nukusan, ka san akwai nukusan ɗin wata ku? To Allah sa in an zo auren ka wata yi nukusan. To da kuma wanda za su ɗan yi nukusan, ba za ku gansu ba, amma za ku ji muryoyinsu.
Za su bayyana.
Yawwa, to kusan Malam Umar, mu tattara mu je mu sha Alewar sallah.
shayi.
Malam Sahab, mu tashi ne?
Sallah ba shayi ba.
To Mu baka waje ne?
Mu baka guri.
Na ce mu wuce kenan. To bari mu fara da shi mu je mu barka da sallah sai mu wuce.
Barka da sallah.
Afirka TV 3 na muku barka da sallah, ƙarama 'yan uwa musulmin duniya. Afirka TV 3 na muku